Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci a cikin sabon shirin mai suna Taurari Abin Alfahari. Daga tashar AMD TV Hausa, wanda ni Fa'iza Shehu nake gabatarwa. A yau taurarinmu na wannan sati su ne jaruma Fati Washa da kuma jaruma Rahama Sadau. A Hausance ba a Musulunce ba, a al'adance ba a aƙidance ba. Jaruman fina-finan Hausa Fati Washa da Rahama Sadau ababen alfahari ne ga harshen Hausa da kuma al'adar Hausawa. A matsayina na Bahaushiya, Musulma nake ko Kirista nake, kuma a cikin kowace haƙida nake. Nasarar da waɗannan jarumai suka samu tun daga shekarar 2017 izuwa shekarar 2018 har izuwa shekarar 2019 har izuwa shekarar da muke ciki ta 2020. Abin alfahari ne a gare mu Hausawa, nan mu jinjina kuma mu yaba waɗannan jarumai, domin ba komai ne ya kai su ba, illa hazaƙa da kuma jajircewarsu a cikin shirin fina-finan Hausa. Musamman lambar girma da aka basa a ƙasar Ingila, shi ma wannan abin alfahari ne kuma abin jinjinawa. Sannan a matsayinka na Bahaushe, a matsayinki na Bahaushiya, sa'annan kuma da 'yar arewacin Najeriya, dole ne ka yi abin alfahari da wannan, domin karo na farko ne Bahaushiya 'yar arewa ta samu lambar girma a Ingila. Saboda hakan ƙarin daraja ce a harshe na da al'adata da kuma ilahirin al'ummata. Ina taya wa'annan 'yan mata murna, ina kuma alfahari da su akan haka. Allah ya yawaita mana irinsu masu bunƙasa harshen iyayensu ta kowace fuska. Domin kasancewa da shirin Taurari Abin Alfahari na tashar AMD TV Hausa, ku danna subscribe, kana kuma ku latsa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu na gida da na waje. AMD TV Hausa ta kuce.